Ga shi dai zanga-zanga dai muke ta yi saboda rashin zaman lafiyar da muke fuskanta. Musawa ta Yamma, barayi sun hana mu sakewa, sun zo suna kashe mana mata, suna sace mana 'ya'ya, suna kwashe mana dukiyoyi, suna harbe mu. Gwamnati ta ƙi ɗaukan mataki. Ga talakawa nan sun fito suna zanga-zanga neman 'yancin kansu. Yauwa, ga shi wannan zanga-zanga dai ga ta nan da muke yi dai, ga ta nan dai muna ta yi, muna neman ɗauki domin gwamnati ta fito ta yi abin da ya dace. Gwamnati ta zura mana ido, an mai da mu kamar awaki, ana sace mana dukiyoyi, ana karkashe mu, ana kame mana mata, ana mai da 'ya'yanmu marayu da shauran abubuwa na rashin zaman lafiya da tsaro. Kuma gwamnati tana ji ta ƙi cewa komai. To ga mu nan talakawa sun fito suna zanga-zanga neman 'yancin kansu. Kullum da daddare talaka gidan shi ba fita, ba zama, ba bacci, sai tashin hankali da kwana cikin zillumi, cikin ɗarɗar. Ana ƙwace mana dukiyoyi, ana ƙwace mana mataye, ana kashe mana rayuka da shauran abubuwa makamancin irin wannan. Saboda haka ga nan mun fito muna neman 'yanci ga gwamnati. Gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace, ko kuma shi talaka ya ɗau matakin da yake ganin ya yi mai. Saboda haka wannan dai ita ce zanga-zangar da muke gudanarwa, ga ta nan. Jama'a, kuna gani dai, wannan shine abin da ke faruwa a yanzu haka cikin Musawa Local Government. Talakawa sun fito suna zanga-zanga.